بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cire na tambaye. Wannan ba sa yi ne, Abdul? Na'am?
Ba wuta, wireless ne kawai ke.
Ok, wireless ne kawai? To shi kenan. Ina na 'yan kyamara? Na'am? In sun kawo wutan sai ku sanar ko? Insha Allah ta'ala mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, don karrama 'ya'yanmu ɗalibai da Allah musu arziki na halartar daura ya tsawon wata guda ko abin da bai kai haka ba, wanda tun Ramadan ta farko aka shirya wannan daura ta Alkur'ani a wannan gari na Kumo, Akko Local Government. Alhamdulillahi, ɗalibai sun yi ƙoƙari matuƙa kuma sun ba da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Muna da ɗalibai da suka halarci dauran nan kusan mutum 160 da wani abu, 160 da wani abu. Mafi rinjayen su mata ne, amma akwai maza. Yanda tsarin dauran yake shine, wanda yake da ido akan Alƙur'ani, wanda yake da ido akan Alƙur'ani, ya iya karatu, ya iya tada baƙi, shine ake gayyatarsa dauran. Shi kuma ana yi ne na muraja Alƙur'ani da kuma sabawa da kaɗewa Ƙur'ani ƙura da kuma fidda wato i'ina ta Ƙur'ani da kuma raunin harshe da rashin saba karanta shi. Sai muka ce muna son a ba mu ɗalibai wanda suka yi alkawari kullum za su yi izu 30, kullum izu 30 kawai shine ƙa'idanmu, kullum izu 30. Idan ɗalibi kullum zai izu 30, duk kwana 2 ya yi sauka, duk kwana 2 ya yi sauka. To alhamdulillahi, an samu wannan ɗalibai da maza da mata da sun cika wannan alkawari, sun yi ta yi izu 30, 30, 30, 30, 30. Da haka a zuwa yau highest ɗalibai da muke da su wanda suke sauka, mun samu ɗalibai wanda suke sauka 13, sauka 13 a takbir. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Waɗannan ɗaliban da suke gabanmu da yawan sun yi sauka guda 13. Wata a rayuwarta bata ma taɓa sauke Kur'ani ba sau ɗaya ma, amma yau gashi a wata ɗaya, bai ma kai wata ba, an yi sauka 13. Akwai masu 12, akwai masu 11, akwai masu 9, akwai masu 10, akwai masu kamar dai da malaman daular za su yi bayani. So insha Allah ta'ala, mun haɗu ne don mu yi muku sakayya, mu nuna muku farin cikinmu da godiya dangane da wahalar da kuka yi ta yi na zuwa da wuri da kuma wato jurewa da kuma daurewa akan halattar makaranta da kuma halattar karatu ɗin akai-akai. Ba wadda muka ba wa kuɗin mota ko ɗaya ko kuɗin mashin a cikinsu.
Dukkansu saboda Allah suka zo suka kawo kansu. Wani abin da zai ba da sha'awa, akwai wadda ma ubanta ya kawo ta daga Yola. Daga Yola ya ji sanarwa ya ɗauko yarsa budurwa ya kawo ta nan. Wannan abin farin ciki ne, kuma ba ta fashi, kuma ta yi ƙoƙari. Allah muku albarka. Bayan ita dauran, to akwai yawmul himma da muke da ita. Ita yawmul himma, daga jin sunanta an san me ake nufi da yawmul himma. Wato rana ce ta himma. Ina nan bayani saboda 'yan kallo da kuma masu jin mu. Shine ɗalibi ne ake takure shi, a zaunar da shi tun asuba, a ce ga ƙur'anin nan izu 60 ya yi ta bugawa yana karanta, ba abin da zai tsaye da shi sai sallah kurin. Mu gani daga nan zuwa magariba zai sha ruwa da minal jinnati wan nas, ko za ta kubuce masa. Yawmul himma ita ce ranar sauke ƙur'ani a rana ɗaya. Waɗannan yaran da kake gani malam sun ba da mamaki, sama da mutum 60 da wani abu a cikinsu sun halarci yawmul himma, kuma duk sai da suka karance ƙur'anin nan gaba ɗaya a yini ɗaya. Wannan yake nuna cewa daurar ta ba da amfani kuma an saba, saboda nauyin ƙur'anin ya tafi. Kullum sai ka yi izu 30, gobe ka dawo, jibi ka dawo. Duk hanyar da kake yawan binta ai za ta yi maka sauƙin tafiya. To gaskiya mun ji daɗin wannan yawmul himma. Abin sha'awa, ɗaliba ta farko da ta fara gamawa ta gama ƙarfe 1:15, 1:15, ta gama ƙur'ani izu 60 karab kacab gaba ɗaya. Allahu akbar. 1:51 ko? To afwan, biyu saura kai nake son ci. Sai ta biyu ƙarfe 2 ko 2 da wani abu. Haka dai malaman za su zo su yi bayani. Akwai wadda ta yi 3, akwai wanda ya yi ƙarfe 4 ya gama, akwai wani 5 ya gama, akwai wadda 3:30, akwai yan 2:30, akwai abun mamaki. Yanda kuka ga hakan nan, a haka za mu shiga aljanna. Idan an zo za ga wani ya riga ka, kai ka riga wani, wani kai ya riga ka, haka ake. Ina muku murna ɗalibai, ‘ya'yana, da Allah ya muku wannan ni'ima ta yin yawmul himma. Mun koya muku yawmul himma ne don ku zama masu himma. Wannan rayuwar ba abu mai daɗi irin ka mai da Ƙur'ani abokin rayuwarka. Kuma tunda kun takura a kanku kuna iya karanta Ƙur'ani a rana guda ko ku sauke shi a kwana 2, to ba mu da damuwa a tsawon shekara ba mu san iya sauka nawa za ku yi ba. To muna muku addu'a Allah muku albarka. So insha Allah a gurguje, yau ba wani karatu za a yi ba, rana ce ta sakayya da ɗan abin da za a bayar. Cikin kayayyakin da muka tanadar muku akwai atamfofi da za mu ba wa wasu daga cikin wanda Allah ya sa rabonsu ne. Akwai ƙur'anai, su ma ƙur'anan kala-kala ne. Akwai pieces ƙur'anai masu guda 10 a ciki, akwai gudan ƙur'ani, akwai tafsir al-ushr al-akhir na alƙur'ani mai girma, akwai hijabai da muka kawo shi ma ga 'yan mata, akwai certificate da shi ma muka kawo da za a danƙawa su ɗalibai. Sannan akwai kuɗi, wasu har da kuɗi ma suka samu duka a ciki, duk za ku ji sanarwa insha Allah tabaraka wa ta'ala. So zan kira ɗan uwa Malam Muhammad Kabir Ibrahim, shugaban wannan daura, ya dawo nan ya zo yana yi bayanin me za a yi, ya ɗan yi bayani, sai kuma ɗan uwa Malam Siyoji shi ma ya zo ya ɗan yi bayani, sannan sai mu ci gaba da ba da kyauta kawai. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda kuka ji, duk wani bayani akan daura malam ya riga da ya gama shi, sai dai abun da zai gudana yau ranar rufe daura. An tanadi kyaututtuka Wa kowa da kowa, duk wanda ya halarci daura, insha Allahu ba zai tashi a nan gurin ba sai mun bashi wani abu wanda zai tafi da shi gida ya ji daɗi, ya je ya ajiye shi tarihi, wanda ko da nan gaba in ka zo za ka ce wa 'ya'yanka ko jikokinka kai ma ka taɓa halartar wani daura a cikin watan Ramadan har ka samu ka yi sauka 13 ko 12 ko 11. Sannan akwai ɗalibai guda 160 wanda suka halarci wannan daura. A cikinsu akwai guda 27 mata da guda 11 maza da suka yi sauka 13 uku. Sai 'yan 12 da suke biyo musu har izuwa wanda suka yi sauka biyu. Za mu fara kira ne daga 'yan 13, muna bi daki-daki har mu zo wanda suka zo suka yi sauka guda biyu a cikin wannan daura insha Allah. To yanzu za mu gayyaci ɗalibi guda ɗaya a cikin maza zai buɗe mana taron, zai buɗe mana da karatun Alƙur'ani, shine Abdulsalam Aminu Ahmad. Abdulsalam Aminu Ahmad.
An zauna shi a can akwai damuwa ne? Ɗan Hizba, waye mai kula da sautin nan ne? Yan cikin masallacin nan. Wannan ɗan sautin da take ko ta yi kusa ne. Ku kai shi can ku ɗora shi a can mu gani. Da kallo nan. Can gaba. Kai. Haka gaba can. Can.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ka juyo
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kwantar da ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Can, can. Ba nisa ce ba. Yawwa, ga mai gidanta nan ai. Shikenan, sai ta mana ita. Umaru, sai ta mana ita, sai ta mana ita yanda za mu rinka ji. Yawwa, kowa yana ji ko? Yawwa, kai in baka buɗe muryarka ba za ka sha mamaki. Kai mace ne? Ka shirya mu fara? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Za ku taɓa ni?
Wato hannu ne yake danna signal.
A wannan dan uwa ɗalibi kenan, me sunan shi? Abdulsalam Aminu Ahmad. Allah ya masa albarka, mun gode ƙwarai. Sai ɗaliba mace, dan kusan ma za ka ce matan sun fi ƙoƙari. Ita ma ta ɗan buga mu. Me sunanta?
Nana Aisha Nasir. Nana Aisha, bismillah.